Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahlul Kitab Ba Ce. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abi take cewa mu zuba ɗin idan ke ‘'yar halak ce don Allah na gani. Idan ban gani ba kin raina Allahn da ya halicce ki, stupid kawai. To shi kenan. Shi kenan, shege ka fasa. Shegiya ka fasa dai. Dan ba shege a nan. Raɓawa ya yi ta gefenta ya bar mata ɗakin, ranshi idan ya yi miliyan shi ma a ranar ya ɓaci. Yana fita ta kira Anty Munirat a waya ta sanar da ita abin da yake faruwa. Kan uba, ki kwantar da hankalinki. Yanzun zan je gurin malam. Idan shi ma ba zai iya ba ya faɗa min. Don wallahi har Kamaru sai mu je a kan wannan maganar. Don mu jininmu ba zai zauna da kishiya ba. Ina sam sam. Wurin malam ɗin da Munirat ta je ma haƙuri ya ba ta yana cewa Hajiya, gaskiya ku yi haƙuri ku bar yarinyar nan. Don duk wani ƙoƙari na yi a kansu amma abin da na gano shi ne babu wani sihiri da zai iya tasiri a kansu. Domin suna da wani kariya, kai ko tsafi ne ba zai taɓa tasiri a kansu ba. Ko aljanun da nake tura musu gudowa suke yi a ƙone. Babu wanda ya taɓa samun nasarar taɓa jikinsu. Ina shawartar ki da ki haƙura domin duk inda za ki je a duniyar nan wallahi babu wani sihiri da zai iya cin musu. Balle ya tasiri a kansu. Hankalin Munirat a tashe ta bar gidan Malam a ruguza. Ta ma rasa me za ta ƙulla ɗaya. Amma da yake wanda zuciyar shi ta ƙeƙashe da saɓon Allah cikin duhu yake. Munirat ba ta fasa ƙudurinta ba na tarwatsa auren Abid da Fatima. Sai ma ɗamarar tafiya Kamaru da ta yi. Kiran Minat ta yi a waya ta ce ta dawo gida da sunan yaji. Sai su samu damar tafiya Kamaru domin ba za su taɓa barin wannan auren ya tabbata ba. A cewarsu, zubar da ƙimarsu ne zama da kishiya. Hakan kuwa aka yi, don hauka irin ta Minat da rashin fasaha. Sunan gidan namu. Ta tattara kayanta ta bar gidan ba tare da sanin kowa ba. Sai gurin cin abinci su Ummi suka fahimci akwai matsala saboda yanayin damuwa da yake fuskar Abid da kuma rashin ganinta da suka yi. Amma tunda bai faɗa musu ba su ma suka ja bakinsu suka yi shiru. Sai da aka kwana ɗaya da tafiyar Minat sannan Abid yake sanar da iyayensa abin da ya faru. Ka tabbatar abin da ya haɗa ku kenan ta tafi? Na tabbatar Abba. Allah ya kyauta, Abba ya ce. Sannan ya sallame shi. Ya isa gurin aiki da tunanin matar shi don kwana ɗayan nan da ya ba ita ji yake kamar shekara saboda ƙaunar da yake mata. Bai daɗe da zama a ofis ba Ummi ta kira shi a waya ta ce idan har ita ta haife shi ba ta yarda ya je gidan su Minat ba. Ko kiranta a waya ba ta yarda ya yi ba, kai ko ta ƙofar gidansu ne ba ta amince masa ya bi ba. Tashin hankali kan tashin hankali kenan. Ga son matar shi ga umarnin mahaifiyar shi. Ga wannan gallababben auren da yake tunanin an haɗa shi da shi. Waɗannan damuwoyi ne suka masa taron dangi suka haifar masa da zazzaɓi. Haka ya kasa aiwatar da komai a ofis ɗin sai dawowa gida ya yi. Ko da ya dawo gida ma bai sanar da kowa ba. Ba ma wanda ya gan shi sai Zinat da suka haɗu da ita. Wucewa ya yi side ɗinsu ya kwanta, zuwa dare jikin shi ya ƙara zafi. Ga yunwa don tun safe rabon Abid da abinci. Sai da aka taru za a ci abinci Ummi ta ce wai ni ina Abid ne yau? Ni ma yau tun safe aka ce min ya bar ofis. Na sha'afa ne ma da na dawo ban tambaye ki ba. Don na yi tsammanin ya zo duba yadda aikin nan yake tafiya ne. Abba ya ce yana kallon Ummi. Kallon Zinat Ummi ta yi ta ce kira min shi a wayarki na ji ko lafiya. To Zinat ta ce sannan ta kira layin Abid amma sau uku tana tsinkewa ba a ɗauka ba. Ummi, ba ya ɗaga kiran fa amma na tabbatar yana cikin gida. Don tun da ya dawo da safe bai sake fita ba. Cikin damuwa Ummi ta ce anya kuwa lafiya Abid yake? Kai ba lafiya ba. Tun da nake da Abid bai taɓa dawowa gidan nan ba, ba tare da ya sanar da ni dawowar tashi ba. Je ki bincika min Zinatu ki gani. Ba ta rufe baki ba sai ga kiran Abid ya shigo wayar Zinat. Tana ɗagawa ta ji muryar shi tana rawa. Yaya Abid, lafiya kuwa? Ban da lafiya Minat, ki faɗa wa Ummi. A razane Zinat ta ce subhanallahi Ummi, wai ba shi da lafiya ne? Ai cikinsu babu wanda ya sake bi ta kan abincin har Tima suka yi ɓangaren Abid.
A falon shi suka same shi a malale a kan kafet, hankalin Abba a tashe yake tambayar sa abin da ya same shi. Ku kwantar da hankalinku, zazzaɓi ne kawai yake damuna. Ka sha magani ne? A'a, tun safe ban ci abinci ba. Kai amma kai ma Abid da abin haushi kake. Sai ka ce yaro ƙarami, ko waya ba za ka yi ba a kawo maka abinci, sai ka zauna da yunwa? In ji Abba. Bar ni da kayan haushi Alhaji. Ai ko yunwar ta ƙara masa ciwo. Fatima, je ki haɗo masa sassauƙan abinci ya ci ya sha magani. A'a Ummi, ba zan ci abinci ba, a kawo min tea kawai. To yi maza Fatima ki haɗo masa. Da sauri Fatima ta amsa tare da tashi ta yi waje. Cikin ƙanƙanin lokaci Fatima ta dawo ɗauke da tire a hannunta. Tun ba ta buɗe flask ɗin ba ƙamshin na'ana'a da kayan ƙamshi ya fara dukan hancin mutanen gurin. Yawwa Fatima, yi sauri ki haɗa masa ya sha. Mu za mu tafi, ke kuma ki kwana a nan ɗin saboda yanayin dare. Gara a samu wani a kusa. Ki tabbatar ya sha maganin. Ƙirjinta ne ya yi mummunan bugawa, da sauri ta kalli Ummi amma bakinta ya mata nauyi. Ta ce mata ba za ta kwana da ɗanta ba. Bakinta ya mata nauyi ta ce mata ba za ta kwana da ɗanta ba, haka tana kallo suka fice suka bar ta. Suna masa fatan sauƙi. Kusan minti 5 da fitarsa amma kanta a sunkuye yake. Ita ba ta haɗa masa tea ɗin ba, ita kuma ba ta tashi daga inda take ba. Ta daɗe zaune a gurin duk a tsorace take, jin shiru ba ta motsa daga gurin ba ya sa Abid ya buɗe idonsa da yake rufe. Kallonta yake yi cike da nazari duk da kanta a sunkuye yake. Amma hakan bai hana shi gano tsantsar tsoron da yake damfare a kan fuskarta ba. Saboda yanayinta da ya canza, tausayinta ne ya lulluɓe mishi zuciya. Lumshe ido ya yi yana tunano lokacin da Fahad yake ba shi amanarta. Ba zai taɓa manta kalmomin da ɗan uwan nashi ya faɗa ba. Na kyautata zaton shi a kan cewar shi kaɗai ne zai iya riƙe masa amanar Fatima. Kalmar da Fahad ya yi ta faɗi ne ya dinga dawo masa. Na bar maka amanar Fatima ɗan uwana, ka riƙe min ita amana. Kamar yanzun yake faɗa masa yake ji, rintse ido ya yi sosai yana tunanin me ya sa yake shirin tozartar da amanar ɗan uwansa. Babu wata kulawa da ya taɓa nuna mata wanda zai tabbatar da ya riƙe amanarta. Oh ni Abid na shiga uku na lalace. Kar dai amanar yarinyar nan ta kama ni, da kuwa na shiga uku. Buɗe lumsassun idanunsa ya yi ya sauke su a kanta, yanda ya ga ta takure ne ya sa ya ji tausayinta ya sake rufe shi. Buɗe bakinsa ya yi da ƙyar saboda zazzaɓin da yake ratsa shi ya ce, "Tima." Cikin wata lallausar voice. Ɗago da fuskarta ta yi a ɗan razane tana kallon sa har ƙwalla ya taru a ƙwayar idonta. Ƙura mata manya-manyan idanunsa ya yi tare da lumshe su. Ai ba shiri ta sauke nata ƙasa. Murmushin ƙarfin hali ya yi ya ce, "Tima, lafiya kuwa? Ko ke ma ba ki da lafiya ne?" Da sauri ta kaɗa masa kai, to me ke damunki? Shiru ta yi ba ta ce masa komai ba. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa Abid ya rintse idonsa tare da dafe kai, domin shi ya san me yake ji, ga zazzaɓi ga yunwa. Jin ya yi shiru bai sake magana ba ya sa ta ɗago da kanta, ta ga idonsa a rufe ya dafe kai. Tunawa ta yi da cewar tea aka ce ta haɗa masa tare da ba shi magani. Da saurinta ta fara kici-kicin haɗa masa tea. Matsawa ta yi kusa da shi da cup ɗin a hannunta, zuba masa ido ta yi tana kallon yadda ya lumshe idanunsa. Sai ta ga ya mata kama da Fahad ɗinta, sai dai farar fata kawai da yake da ita. Zuciyarta ce ta harba da ƙarfin gaske daidai lokacin da ya buɗe idanunsa. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa still tana riƙe da cup ɗin a hannunta. Murmushi Abid ya yi sannan cikin dauriya irin ta maza ya ƙoƙarta ya tashi zaune ya jingina bayansa da kujera. Ganin ba ta da niyyar miƙa masa cup ɗin ya sa ya riƙe hannunta da hannun shi ɗaya. Sannan ya sa ɗayan hannunsa ya zare cup ɗin daga hannunta. Jin ya kama mata hannu ga wani irin zafi da ta ji jikinsa ya yi, ya sa ta ɗago da kanta da sauri tare da zaro ido. Shi ko Abid kau da kansa ya yi daga kallonta ya ɗaga cup ɗin ya kai bakinsa. Kasancewar zafin jiki da zafin tea sun haɗu ga shi ciki ba komai, ya sa Abid bai ƙarasa shan ƙaramin cup ɗin ba, amai ya taso masa. Yunƙurowa ya yi da sauri zai tashi ya yi toilet amma ina, aman ya riga ya taho. Wanke su ya yi daga shi har Tima da take zaune a gefensa babu wanda aman bai ɓata ba. Gaba ɗaya ya galabaita ga zazzaɓi ga yunƙurin amai. Gaba ɗaya Tima ta gama gigicewa, bata san ma lokacin da ta kama shi ba tana masa sannu. Ko iya amsawa ba ya yi sai numfashi. Taimaka masa ta yi ya jingina bayansa da jikin kujera sannan ta cire hijab ɗin jikinta. Allah ya taimaka iya hijab ɗinta aman ya ɓata.
Tsayawa ta tana kallon sa, a zuciyarta tana tunanin yadda za a yi ta iya cire masa rigar jikinsa da aman ya ɓata. Wata zuciyar ce ta ce mata ki cire komai a ranki Tima. Ki tuna ɗan uwan Fahad ne kuma ɗan Ummi da Abba. Mutanen da suka salwantar da dukiyarsu da lokacinsu wajen sanya ki farin ciki. Yaushe za su bar miki amanar ɗansu ki wulaƙanta? Ko ba aure a tsakaninku? Ai bai dace ki bar shi cikin wannan halin ba. Balle igiyoyinsa uku na kanki. Yana da haƙƙinsa a kanki. Bata jira zuciyarta ta gama jero mata waɗannan jawabai ba, ta je ta durƙusa a gabansa, ta sa hannayenta masu taushi da laushi ta fara ɓalle botiran gaban rigar Abid tana masa sannu. Shi kuwa idanunsa a rufe suke, gaba ɗaya zazzaɓin yana so ya ɗaga masa hankali. Har ta cire masa rigar da singlet ɗin bai buɗe ido ba. Wucewa ta yi da kayan toilet ɗin falon, sannan ta dawo ta wuce ɗakin barcinsa. Ta shiga toilet da yake cikin ɗakin barcin, ta haɗa masa ruwan wanka, sannan ta dawo ta durƙusa a kusa da shi. "Yaya Abid, ka tashi ka je ka yi wanka, za ka fi jin daɗin jikinka." Buɗe ido ya kalle ta, sannan ya lumshe ido ya sake buɗewa. Sau uku yana yunƙurawa zai tashi, sai ta ga ya koma ya jingina da kujerar. Lura da ta yi jiri ne yake damunsa ya sa ta miƙa masa hannunta. Ba musu ya kama hannunta, ta taimaka masa ya tashi. Sannan ta raɓa shi a gefen jikinta ta kai shi har cikin toilet ɗin. Shi kuwa Abid ƙamshin turarenta ne ya gama tafiya da shi. Bai taɓa jin ƙamshin turare mai daɗi irin wannan da yake shaƙa a jikin Tima ba. Saboda haka sai ya sake narke mata a jiki. Kallonsa ta yi ta ga yadda ya narke mata kamar zai shige cikinta. Zame hannunsa ta yi daga kafaɗarta, "Yaya Abid, ka yi wankan, bari na je na gyara falon." Dafe bangon toilet ɗin ya yi, ya gyaɗa mata kai tare da watsa mata idanunsa. Juyawa ta yi ta fita daga toilet ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara falon, ta feshe shi da kayan ƙamshi. Duk da a cewarta ƙamshinsa bai mata ba. Sannan ta wuce toilet ɗin falon ta wanke hijab ɗinta da kayan Abid da ya ɓata. Har ta gama ta wuce ɗakin barcinsa, Abid bai fito ba. Ƙarewa ɗakin kallo ta yi, ta gan shi a hargitse. Ba ta tsaya ɓata lokacinta ba, ta gyara ko'ina a ɗakin, ta canza bedsheet ɗin, ta feshe ko'ina da room freshener. Har ta gama nan ma Abid bai fito ba. Zuwa ta yi jikin toilet ɗin ta fara ƙwanƙwasawa, shi kuwa Abid daɗin ruwan wankan da ƙamshinsa ne suka hana shi fitowa daga cikin ruwan wankan. Lumshe ido ya yi a ciki, ba shi da niyyar yin wankan balle ya fito. Jin tana ƙwanƙwasa ƙofa ya sa ya buɗe ido ya fara wankan. Jin motsin ruwa ya sa Fatima ta koma ta zauna a bakin gado. Sai da ya ɓata lokaci kafin ya fito, yana dafa bango, jiri yake ji, ga wani uban sanyi da ya lulluɓe shi. Ƙoƙari yake yi ya iso gadon ya shiga cikin bargo, jikinsa sai ɓari yake yi. Daga shi sai tawul ɗaure a ƙugunsa, tangal-tangal ya fara yi. Ganin abin da yake yi ya sa Tima tashi tsaye domin ta taimaka masa, amma ba ta kai ga yin hakan ba. Wani wawan jiri ya ɗebe shi ya afko wa Tima a jiki. Kasancewar ya saki jikinsa, ga shi ba ta shirya wa hakan ba, ya sa suka zube a gadon. A firgice Tima ta hau kiran shi, "Yaya Abid, Yaya Abid." Don ta ɗauka suma ya yi. Ɓarin da ta ji jikinsa na yi ya sa ta fahimci yana numfashi. Ƙanƙame ta yi, jikinsa na rawa ya ce, "Tima, sanyi nake ji, ki lulluɓe ni, ki rufe ni. Mutuwa zan yi Tima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wayyo tashin hankali! Idan na ce muku tashin hankali, ina nufin tashin hankali. Gigicewa tare da ɗimaucewa cikin firgici da tsoro, Tima ta rungumo Abid ƙam a jikinta ta fashe da kuka. "Please Yaya Abid, kar ka mutu kai ma, don Allah Yaya Abid, me kake so? Me kake so na maka Yaya Abid? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanyi nake ji Tima, jiri, ki lulluɓe ni, ki taimaka min ki rufe ni." Yana maganar ne idonsa a rufe ƙam, haƙoransa na haɗuwa da juna. Ya kwantar da kanshi a ƙirjinta, janyo bargo ta ta rufe su duka, kasancewar yana ƙanƙame a jikinta. Sake lafewa ya yi a jikinta cikin jin sanyin da yake yi, ita kuwa Tima ba ta ko damu da irin riƙon da suka yi wa juna ba, kasancewar a gigice take, jin ya ce zai mutu, sai kuka take yi. Sai da ta ji ya bar ɓarin da yake yi sannan ta tuno a halin da suke. Da sauri ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nashi. Sake ƙanƙame ta Abid ya yi, yana sake bin ƙamshin turaren jikinta. Don Allah ya hore wa Abid son ƙamshi, ga shi na Tima na musamman ne. Rashin dace da mace ta gari ne kawai ya masa illa. Ba yadda ba ta yi ba don ganin ta janye Abid daga jikinta, amma ta kasa, saboda ƙanƙame ta da ya yi tare da lafewa a jikinta. Zuba masa ido ta yi tana kallon sa yadda yake sauke numfashi.
Da alama zazzaɓin yana damunsa. A hankali ta ce, "Yaya Abid." Shiru, bai amsa ba kuma bai buɗe ido ba. Sake ƙura masa ido ta yi, ta ga har ya faɗa, ga hasken ciwo da ya ƙara. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ɗan jijjiga shi, "Yaya Abid, ka tashi, cikinka fa ba komai, ga maganin ma ba ka sha ba. Please ka daure ka tashi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.